Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Ke kyakkyawa ce. Kalamai na sun yi kaɗan in bayyana miki irin kyawu da surar da Allah ya miki. Da kuma zaki bani dama. Da na faɗa miki wata gaskiyar da na tabbatar ke baki san da ita ba.
Da ka bani labarin abin da kake ji a cikin zuciyarka.
Zuciyarki nake so ki bani.
Yana shaye-shaye har giya ma yake sha.
Allah yana son bayansa da suke aikata laifi su tuba su daina aikatawa.
Dakakken tambari ba ruwansa da busa ko kakaki, da kansa yake fitar da sautinsa.
Allah ya isa tsakanina da kai, macuci azalimi.
Kallon kallo ake a gane na kallo, kaji fa makallaci mai kallo. Zanen hali, zanen hali.
Da na ji na fara biya karatun ki na hari littafi. Da ɗaya har goma da bi ɗabi'unki a ciki ba haufi. Kiriki mai sanki tun da ya zaɓe ki ya zan yi in bar ki kin yi kamance da ni. Rai zuciyata riƙe.
Shiryawa Lawal D. Funtuwa. Amart Entertainment su ne suke gabatar muku da wannan shiri.
Idan akwai wanda zai kashe shi idan ya samu dama, to ni ce.
Amma kin san cewa da ke da shi gaba ɗaya ranku a hannun Allah yake.
Ka tsaya mana ina maka magana Abdallah.
Daga ni har ke ba za mu fita daga zargi ba sai an gama bincike.
Zargi na kake ma kenan ko? Ai na ka je ka tsinto wannan matsiyaciyar. Ai na ka jaji bota.
Ba za ki kalle ta kai tsaye kawai ki jefa mata irin wannan kalmar ba. Ba na jin ya dace.
Babu sassauci babu yafiya idan har ka saki na kama ka da laifinka da nake zargin ka da shi. Ka kiyaye abin da zai halatta kishinka mai girma a zuciyata.
Me yasa kika yi amfani da wannan kalmomin a matsayin hanyar da za ki tura saƙonki zuwa gare ni?
Saboda na zaɓe su ne a masaniyan suna cike da gargaɗi.
Babu abin da zai sanya in ƙyale daidai da inci ɗaya na sauƙi akan wannan kes ɗin.
Ai kuwa wallahi kadda ka so saka rai da ganin ranar da zai daida cusa maka baƙin ciki da ɓacin rai.
Za ka samu sukun da aka sauke duk wannan hakin da yake kanka.
Ba zan yi sassauci akan duk mutumin da ya hana ni in ƙarasa rayuwa da dariya ba.
Zanen hali, ba da umarni Sheikh Isa Alolo.
Za ki gane aiki na nazari ne yadda duniya muke kwana da tashi ba da bai ki sanni ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa.
Zauna! Shaidanu sun karɓe ka! Me ke tafa da kai?
Boka, ba ni da buri da ya wuce in ga na zama babban attajiri mai kuɗi na nunawa ta yadda zan rabu da wannan baƙin talauci wanda ba shi da wata rana sai ta baƙin ciki. Boka, shi yasa na farka daga wannan nauyin bacci da nake yi don in nema kaina mafita, na ga na fita daga cikin wannan baƙin talauci da nake ciki, don in sama kaina fita ta kowace hanya.
Tabbas akwai hanyoyi bila adadin, amma hanya guda ɗaya ce tak, ita ce sassauƙar hanya ta biyan buƙatar burinka. Tabbas idan ka yi tsari da dokokin da muka ɗora ka, tabbas ka yi dace.
Boka, zan yi fiye da yadda ya dace. Matuƙar hakan zai zama katanga tsakanin talauci. A shirye nake na aikata komai kuma akan kowa ko da akan kaina ne. Ban damu ba, matuƙar buƙata ta za ta biya. Idan an taɓa aikatawa zan maimaita. In ba taɓa ba, to za a fara daga kaina.
Za ka kusanci mahaukaciya, ka yi amfani da ita, ka tabbatar mahaukaciya ce da take hauka tuburan. Za ka aikata hakan daga farkon dare zuwa tsakiyarsa. Kar ka yadda a samu matsala ko da ta sauyin ra'ayi ce bayan ka bar nan, domin abubuwan da za su biyo bayan hakan a kanka ba masu daɗi ba ne.
Na san ba zan mutu yanzu ba, a jikina nake ji zan yi tsawon rai.
Ka fa lissafa kanka a jerin attajirai idan har ka yi abin da muka saka mahadi.
To shikenan boka, yanzu me abun yi?
Ba ma buƙata, su za su ba mu abin da za ka ba mu. Je ka!
Tunani nake zan samu mahaukaci a cikin daren nan.
Sukur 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 sukur. Bukata ta biya.
Ne isauka da unguwar yau. Ga ɗa ga uwa a kwance, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Baiwa Allah. Baiwa Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ta mutu ba. Kuma ga ɗa an haifa. La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Wayo Allah. Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah, taho, taho bawan Allah, taho bawan Allah. Bawan Allah, taho, taho bawan Allah, taho Allah. Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah. Namiji ne kuwa, namiji ne. Namiji ne, namiji ne. Wayo Allah.
Sannu inna. Sannu inna. Sannu inna.
Yunwa. Yunwa nake ji.
Yunwa inna.
Yunwa ta addabe ni. Yunwa nake ji.
Inna, ina zan samu abin da zan baki?
To akwai Allah, fita ko bara kai ka samo min abincin da zan ci. Yunwa nake ji. Ko bara kai ka samo min samu dan sa a bakin sa.
Da Allah ka taimaka min da abinci, babu mu ce ba ta da lafiya.
Taimaka ma da abinci?
Don Allah.
Kai nan gidan shi ne gidan rainawa ka?
A taimaka min.
A ce min da karan.
Ko babu mu in kai ba ta da lafiya.
Kai batu da wannan yaran ba irin yaran nan ba ne suke kai da kawai ka ce ka mai.
Kai mu za ka kai da Allah ware da Allah.
Don Allah.
Kai na ce kai ba ka ware ba sai na miƙe.
Ku taimaka min. Na samu abincin. Ina ga biredin nan. Ina ki tashi. Ina!
Kan shuka khairi dan
Ina ki mutu ki wani.
Ai alkhairin za ka girba. Gujewa sharri don watan wata rana, ko me kai shi za ka tarba. Abbas halin ka yayi muni, a ranka babu imani, kai hattara Kayo tunani, ita duniya su tuna ausa ba'una ce dole za mu
Hello? Direban tasi ɗinka ne a layi. Eh, shin ko zan iya sanin kana daidai ina yanzu?
Ka ina ba wannan layin ba ne, ka saba lamba.
Ah, baka kira taxi ba?
Hello? Hello?
Ah, dan Allah kai haƙuri, na samu kuskuren namba ne. Ban farga ba sai yanzu da na duba, ya haƙuri da Allah kaji?
Ah, ba kuskuren lamba ba ne. Ni ne wanda kake nema. Ni ne. Dala a kusa daga nan inda kake. Dala baka ɗan jin wata 'yar busa sarewa tana tashi, wani ɗan busa a.
Oh, eh, tabbas ina ji kaɗan kaɗan kuwa haka.
To, dan Allah ɗan duba mun ina ne, a ina ne gurin? Waye wanda yake busawa?
Oh, tabbas na ga wata matashiya tana kaɗa jita cikin ƙwarewa.
Ita ce. Dan Allah daidai yanzu kana daidai ina kake yanzu?
Wani waya ta.
Yanzu kai malam, akan waya kwalli ɗaya shi da kake ta wannan jajircewar?
Ba kan waya ba. Akwai lambar wayar ƙarshe a wayar. Ita nake buƙata ka bani. Ka taimaka ka bani.
Da gaske kake?
Kaga, dai kuɗi ne. Ɗiba ga kuɗi. Ungo ka ɗiba ni kawai lambar za ka bani, ka haɗa da wayar ka riƙe kaga gaba ɗaya. Ka haɗa ka riƙe kawai lambar ƙarshen za ka bani. Da gaske nake, lambar kawai za ka bani.
081.
081. Haba mana. Me matsala ta riƙe? Wai me na tare ma ne? Wai me yasa kake min irin haka ne?
Ka san ni ne?
Kamar yana san ka. Ka manta shekara 15.
Da kai farko kana da ƙarshen ka, a kusa ko a nesa sa tunaninka, a gari kafa ana yaban mahaifinka, mene sa Abbas ka ɓata wayanka, ka kama kanka al'umma su shaide ka, ka watsa kanka duk gari a zage ka. Abbas, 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 daure Abbas, ka canja halayenka, daure iyaye su kalle ka, siyo alfahari da haifarka.
Salamu alaikum, a bani wa Eh.
Baba Stick? To, ‘yan mata, ke ma Baba Stick ɗin za a baki?
Fara sallama.
Sarkin gurmi. Sarkin gurmi sai gobe? Allah ya kai mu. In ba kuɗin nan sa.
Yawo kake yi da ita ko kuma ka iya kaɗawa? Kaɗa miki ji? Na biyun fa. Mayya na biyun fa. Ba kyau kwaikwayon na wani. Ba gwaninta a kwaikwayon na wani. Kai ma ka ƙirƙiri naka ka yi. To ya sunanki? Sunana Fatima, kai fa? Rayyan. Na biyun fa. Mayya na biyun fa. Ba kyau kwaikwayon na wani. Ba gwaninta a kwaikwayon na wani. Kai ma ka ƙirƙiri naka ka yi. To ya sunanki? Sunana Fatima, kai fa? Rayyan.
Ah, ke, me za ki min da kuɗi?
Sadaka wallahi nake so na ɗanyi.
Ok, to ba matsala, yana da kyau.
Wallahi jiya ne ina gudu shine suka faɗi suka fashe. To gaskiya ki dinga kula da kanki. Bari in kaɗa miki sabon kiɗan da na. Kai? Eh man. Yanzu ka bari, sauri nake, makaranta zan tafi. Idan gobe mun haɗu sai ka yi mun. To sai gobe.
Ke momi, ina kika je? Kin san lokacin tafiyar ki makaranta yayi. Amma dai kin san ana jiran ki, direba zai kai ki makaranta ta mai haƙuri ko?
Mama, ki haƙuri, bari in je.
Ka ci min yarinya, wani irin ki yi haƙuri. Ki wuce ki je ki shirya makaranta ta mai haƙuri.
Menene na damuwa? Ki bar bacin ranga 'yar uwa. Komai mai lokaci ne, iko na Rabbi ne, babu wanda za ya saba kaddarar shi. Ki bi sannu za ki gane, aiki na nazari ne, yadda duniya muke kwana da tashi. Ba da bai ki sanni ba, ni ma ban san ki ba. Lokaci ya haɗa mu, kaddara ce ta sami rayuwa. Cikin zuciya da labari ta harka da na killace rayuwa ta ban wasu ilmuka da na sirrace da zana zayyano su kan harshe sun fi ƙarfin ɗauka kowa rubuce, sai da shigowar ke rayuwa ta na samun sauƙi kin magance. Farin cikin kinawa, damuwar kitawa, ki ɗaya nake tunawa, kaina na yi mantawa. Saki farin ciki ne aiki na yau kin shiga damuwa, ta ya zan ba wa zuciya ta nutsuwa, bar fushi yar uwa. Kitin na sanda kika ce ni naki, ni ma na ce da ke hakan a bayyane. Sirri na ranki kin ci zaki zayyane, ni ma na ce nawa za na baki ne. Yau kin yi fushi da ni, ciwo nawa zai ban magani. Dan Allah ke bar fushi, dan hakan yana sa ni ɗimuwa. Iya tattaka mu je mu dawo, da rawa mu kai mu kawo. Shirya za na kai ki yawo, saki alilo mu shillo. Murmushi ma sadaka ne, yafiya kwa sunna ne. Na yi miki laifi ki yafiya, na durƙusa a kan gwiwa ta 'yar uwa.
Na san damuwa ta ce ba ka so, ni ma ɓacin ranka ne ba na so. Da ce za ni samu damar yin so, da zuciya ta kai za ta ba gurbin so. Sirri na zuciya ta ne zai hana mu rayu da kai
Mommy, wai kin kwasu haɗa tattara kayan nan hadda takardun makarantanki kuwa?
A'a.
Eh? Wani irin a'a? Amma tuntuni in ce miki ki je babanki ya yo sako, ya turo direba zai ɗauke mu mu tafi, shikenan kawai sai ki je ki zauna ki ce a'a ba ki haɗu ba. Ya miki kyau. Amma dai kin san cewa gobe da sassafe za mu wuce Abuja ko? Eh? Kin sani dai ko? Ya yi kyau. Ikon Allah. Ni na rasa wannan. Ni na rasa wannan wani irin kafiya ne. Yarinya a ce wai dan kawai an ce miki za a yi tafiya shikenan sai ki haɗe rai ga baki ɗaya ki zauna babu abin da ke kawai shikenan ke babu abin da ke miki daɗi ba ki son ki bar Kano. Ye? Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan. To uwar me kike tsinanawa a kanan? Me kika ajiye da ba kya son barin garin? Ye? Wallahi in zaki ma sake fuska ki sake fuska ki je ki haɗo kayan ki ki zo mu tafi. Kina ji na ko? Kin wani sun koyar da kai sai ka ce munafuka kin yi tagumi. To ki ci kanki tagumi dai ba kyau. In kuma uban naki zaki ci to. Amma dai umarnin ubanki ne sai an baki tashi ki je ki haɗo kaya. Zan ga me kika ajiye zaki yi bayani zaki gaya min. Ai umarnin ubanki ne kuma kin san dole a bi. Yawwa.
Wai ni kan kana ganin ba za mu samu matsala wajen yi ma yarinyar nan mommy transfer ba a makaranta? Saboda kaga Alhaji ya matsa akan lalle fa gobe sai an tafi.
Gaskiya ne, ai ba wani matsala da za a samu, kuma zai tafi yadda ya kamata.
Yanzu a makarantar da su yadda dai a mata transfer kenan. To alhamdulillah, dan wallahi ya matsa gobe a tafi nan. Gara a tafi kawai. Wallahi ya za a yi.
Wato kin san me guba aka sa mishi a cikin abinci.
Guba?
Sakamakon haka ba kuka zaki ba, kaddara zaki ɗauka.
Na sani. Na sani, doctor. Dole ne ya guri. Amma ka tabbatar da ya mutu. Doctor, Mahmud ya mutu. Mahmud ɗina ya mutu, doctor. Ka tabbatar da ya mutu.
Ni zaki.
Wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Doctor, ya mutu ko?
Sai da na yi ƙoƙari in hana ki wannan tafiya, amma abin ya gagara.
Doctor, na rantse da Allah, wallahi tallahi ba da gangan na kaɗe shi ba. Shi da kanshi ya kawo kanshi har abin ya faru. Wallahi ban kaɗe shi da gangan ba, doctor.
Bai mutu ba, ki kwantar da hankalinki.
To,
Sai dai ya kai level ɗin da fuskan shi ta yi damage, kwata-kwata ba za ta gyaru ba.
what? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai!
Hankalinki, ki daina tada hankalinki.
Doctor, ni ne na kaɗe shi ba. Ni na kaɗe shi, doctor.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dakta, barka dai.
Ya barka dai.
Barka dai. Dakta, mun yi iya binciken mun gano yaron nan ba ɗan kowa ba ne. Asali ma ta tsohuwa da ta tsince shi har ta rene shi ya girma. Yanzu haka mun samu tabbacin ma tsohuwar ta mutu. Haka ne, gaskiya ne. Dukkan binciken za mu gwada mun gwada cewa yaron nan garari ke kawai a gari da yawo barace barace a bakin titi.
To yalla bai, mun gode.
Okay.
Mun gode sosai.
Okay, sai an jima.
Thank you. Thank you, officer. Doctor, da Allah mu je ofisinka mu yi important magana da kai.
Ina jin ki. Mu je, mu je, mu je, mu je, ki kwantar da hankalinki. Ki daina tada hankalinki.
To. Dr. Yakubu, ina so a sauya fuskan yaron nan zuwa fuskan ɗana Mahmud.
Kina ganin wannan yaron da aka kaɗe shi, ilahirin ƴan uwansa da danginsa duk gabaki ɗayansu ba wanda ya san halin da yaron yake ciki. Kuma ba kya ganin cewa ta ɓangaren yaron idan aka yi haka akwai cutarwa? Ai an cutar da yaron.
Cutarwa? Ko kuma ceton rayuwar shi, Doctor? Shi ba ɗan kowa ba ne, kuma shi ba kowa ba ne. Well, ban ma san da me zan kira shi ba. Almajiri ko maraya? Idan aihuwansa da wofantar da shi bai zama zalunci ba, to canja masa fuska a lokacin da ya rasa nasa ba zai zama zalunci ba. Doctor, da ni da mijina mun sha matuƙar wahala kafin mu samu aihuwa.
Bayan mun samu, wahala ba ta ƙare ba. Ba ka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idansu. Musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki.
Ba bacci ba ne ƙaurace mu, ni na ƙaurace wa baccin. Saboda ina da wasu abubuwa da suke damuna akan abubuwan da na rasa a rayuwa. Kowa da irin tashi ƙaddarar, kowa kuma da yadda Allah ke jarabtarsa. Ni kuma tawa ƙaddara haka ta zo.
Abba Mahmud, ka gode wa Allah. Ka fi mutane da yawa. Wasu ƙoƙari suke su iso inda kake, ba su samu ba. Allah ya azurta ka da abubuwan more rayuwa da yawa. Me ka nema ka rasa a wajen Ubangiji?
Sai abu ɗaya.
Shi ma abu ɗayan ka samu, sai dai ka ce kana buƙatar ƙari. Abba Mahmud, kada ka rufe idonka ka butulce wa Ubangiji. Ka gode masa da azurta ka da ya yi, sai ya ƙara maka fiye da abin da kake nema yanzu.
Haka ne.
Shi kenan cire ka gan shi, hankalinka ya kwanta? To mu tafi ɗaki.
Duk magana da zaki ya kamata ki gaya min saboda ana so su fara sallah, kuma na fara sallah ban san lokacin zan idar ba.
Ni zan faɗa maka ko kai za ka faɗa min? Ka hana ni kwanciya? To wallahi in ka tada sallar nan ba yanzu za ka idar ba. Kawai ka faɗa min abin da za ka faɗa min dan ni bacci nake ji.
Na lura da hakan. Tafiya ce da mata ta so mun zuwa China. To amma ban san me yasa ba wannan karan sai nake ji kawai ina son tafi da Mahmud.
Saboda me?
Haka kawai ban san me yasa ba ni ma kawai ina son tafi da shi.
A'a, Abba Mahmud, da Allah mu daina maganan nan. Mu yi maganan da hankali zai ɗauka. Haka kawai yaron shikenan sai ya tsallake makaranta ya ɗau ƙafa ya fika daga nan har wata uwa duniya China? A'a da Allah. Kawai kai ka yi tafiyanka ka je. Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Kuma kai ma fasaha ka ci. Amma in ba haka ba wallahi sai na ce ba za ka je ba, yaushe yaushe ka dawo daga tafiya kuma kake maganan komawa gobe.
To shikenan, na ji na haƙura kafin ni ma a zo a ce an hana ni tafiyar.
Ya dai fi ka.
Bari in yi sallata.
Shikenan sai yaro kuma ya bar karatu ya kama hanya ya tafi China? A'a.
To, wai tafiyar har kwana nawa za ta ɗauka ne?
Eh to gaskiya ban san iya kwanakin da zan yi ba, amma in na tafi za mu yi magana da ke. Kin san yana aikin namu.
To shikenan, Allah ya kai ka lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare.
Amma wai yanzu ba za ki mara kiya ba irin zuwa wajen mota?
Kaina ne yake min ciwo.
To shikenan. Sai mun yi waya kenan.
To Allah ya kiyaye, a da lafiya.
To, ni zan zo in tafi, abin da nake so yanzu da Allah ki kula da shi yadda ya kamata, kin ji ko?
Ni kwata-kwata wallahi ba ka gajiya da
To laifi ne don uba ya ce a kula da ɗansa?
Laifi ne mana Abba Mahmud. A ina ka taba jin inda aka ce uwa ta kula da ɗanta? Ni fa a tunani na ba wanda ya kai ni son Mahmud, kuma ba za a samu wanda ya kai ni ba har gobe.
To shikenan, ki yi haƙuri. Ku tashi mu je. Yi hankali. Yawwa. Ka kula da kanka kaji? Me kake son kama a matsayin tsaraba?
Ba abin da nake buƙata sai kulawarka. Daga nan ba zan ƙara ganin ka ba sai bayan ka dawo.
Kar ka damu. Ki kula da shi kin ji?
Haba Alhaji, ni shikenan ban da aiki sai kula da shi. A ɗaki ka faɗa, yanzu an fito ka sake faɗa kuma.
An kai kayan mota ko?
Eh, an saka komai, ba abin da aka bari a ƙasa.
Sai na dawo.
To, Allah ba da sa'a.
Amin. Amin.
Kai a kula da kai sai ka ce wani jariri. Hankali. Mu zauna. Kaɗan. Hankali. To a makaranta wa ke kula da kai? Eh? Salamu alaikum. Sister? Sorry da Allah, gani nan zuwa yanzu zan fito. Wallahi wani aiki ne ɗan tsaye da ni a gida. Ok, to ki ba sa guri ki ce yanzu nan ina hanya insha Allah. Insha Allah, na gode ko? Thank you.
Wai ke me yake damun ki ne? Tun da na zo gidan nan ina miki magana amma kin mun banza kamar ina yi da dutse.
Kai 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 Hasina, ki ce yau manyan baki ne a gidan namu.
Wallahi ko kin gani ce nan da kaina datto ashe baki fita ba.
Wallahi ban fita ba Hasina, na zama na ma makara. Yanzu nake dai azuman fita. Ah, sister.
Na'am.
Na ce da Allah Mahmud kin ga bai tashi ba har yanzu, kuma na riga na zama late.
Eh.
Da Allah idan kin gama ya tashi daga bacci ki haɗa mishi abin da zai ci, kin ji?
To shikenan, ba komai, in Allah ya yarda. In ya tashi zan bashi.
Na gode. Me ke damun ki ne?
Wallahi kaina ne yake min ciwo haka.
Ayya. Sannu. Ki daure ki sha magani kin ji?
Insha Allah. Sai kin dawo.
Aha, sai na dawo. Hasina gaida gida. Yawwa, ba zan ma daɗe ba yau insha Allah da wuri zan dawo.
Ke me yake damun ki? Ki mun bayani in fahimta, gaba ɗaya kin canza kin tashi daga bishirar da na sani.
Ke ma kin sani na zo gidan nan ne da zumman in zama sarauniya. Amma gashi na bige da bauta. Ana zaton wuta a maƙera, sai gashi an same ta a masaƙa.
Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Ban gane kin bige da bauta ba.
Na ɗauka kafin wani lokaci na cika gidan nan da yara. Amma gaba ɗaya komai ya sauya. Ƙawata, likita ya tabbatar min da cewar bana haihuwa. Kuma Alhaji ya riga ya san da haka. Kuma ke ma kin san Ba na son in rabu da shi. Ke kanki kin san irin baƙar wahalar da na sha kafin na samu miji. Kuma ni gashi kin san ba zan iya fita daga gidan nan ba. Babban abin da yake damuna a cikin gidan nan, irin bautar da nake wannan masakin yaron. Kuma gashi ba ni na haife shi ba. Dole a ƙarshe kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi.
Ai ban taɓa sanin ke ba gidajiya ba ce ba sai yau. Iliminki da wayewarki sun tashi a banza kenan. Akan wannan musakin yaron kike tada hankalinki har kike zubar da ƙwalla? Mutum da rabin mutum ki tashi hankalinki a kansa.
To ya kike son in yi, Hasina?
Kawar da shi zaki a doron duniya kowa ma ya rasa. Sani Mahmud yana mutuwa, to dakta fa ba za ta zauna a gidan nan ba. Za ta tafi wani gidan ta yi aure domin ta daɗa haihuwa. Ke kuma kina tare da Alhaji. Kin ga duk zancen ɗaya ne. Ko da Alhaji ya mutu, to dukiya ta zama mallakinki tunda ba shi da wasu ƴan uwan a kusa. In ya nuna shi ma zai yi jinkiri, sai mu ƙara mishi gudu ya tafi.
Wannan haka yake. Yanzu kina ganin ƙawata ta ina za mu soma?
Ki bar mun komai a hannuna. Ni zan shirya komai kuma ni zan ɗauki nauyin komai. Kuma ni zan baki umarni.
Gaskiya ne, na gode, na gode ƙawata. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai ƙawalliya. Amin.
Kai. Kin san hana ɗan ji sanyi sanyi?
Sosai na san zaki ji. Kawai ke dai ki saurare ni.
Gaskiya zuwanki alheri ne.
To ka gaya min, yaya zan yi? Wannan hanyar ita kaɗai ce zan taimaki kaina da kaina, har ma da shi yaron.
Na fahimce ki, dakta. Ki kwantar da hankalinki. Dukkan wani support zan baki shi. Amma the only problem shine aikin zai ci kuɗi da yawa.
Baka da matsala, doctor. Ko nawa ne ake buƙata? Ka gaya mini, me ake buƙata yanzu?
Normally kin san aiki da za a fita ƙasar waje, at least ana buƙata kamar miliyan 2.5. Yes.
I know, doctor. Ko ma menene? Ka fara shirya duka abubuwan da ya kamata a yi. Ni yanzu zan je gida na dawo. Don't worry.